Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Misali guda zan baka inda zaka san da 'yan siyasan Niger sun cuci Niger. A gaggauce, kan a kifar da tsohuwar gwamnati, zaɓe aka yi na deputoci guda biyar. Kasan nawa aka kashe zaɓen nan? Miliyar 6 aka kashe don a zaɓi deputoci guda biyar waɗanda mandakinsu bai wuce bai ma da kyata shekara 3 kenan. In kai lissahi, kowane député, wai ba albashin da za a bashi ba, kuɗin da aka sa wai a yi zaɓen shi, miliyar 1 da miliyan 200. In kai lissahi, miliyar 1 da 200 kin nan ya zama kaman kimanin albashi na malaman makaranta 'yan kwantaragi, albashin kowane malamin makaranta ɗan kwantaragi na shekara guda, c'est-à-dire albashi na wata 12 na kowane malami, malamai har 333,000.
Da ana iya duk waɗanda a kwashe su ma har a ɗau sabi.
Wai zaɓen député guda shine wai albashin malaman makaranta 'yan kwantaragi na shekara guda, kowane malami, malamai 333,000. In zaɓe alheri ne, mu hakan gan dai ban ma son zaɓe, saboda asara ce aka yi. Wannan kuɗin inda an sa shi ta fannin noma, aka sa shi ta fannin wasu malaman makaranta, ya yi muna alheri da kuje ku ɗauko députén balsa su zo assemblée, basu da wani aikin sai ba ma kansu albashi da amfani da cin moriya da alawus.
To, kafin mu sake dawo gare ku, bari mu ji ta bakin Malam Hashimu. Kamar yadda Alkabir ya yi zance, ranar Asabar inda ta wuce ne sai gashi kun hito kwanku da kwarkwata, ƙungiyoyin hararen hula, kuka yi jerin gwano, kuma kuka zo kuka fasa kwai akan irin waɗanga zantuttuka. A nan wurin akwai gwamnan jihar Yamai da ya halarci taron, shi ma sai ya zo kwa da kwa ya hito ya yi ma irin waɗanga 'yan siyasa, wato ya daƙile su akan wannan tunani da suke yi. Sai dai muka ji waɗansu mutane suna ta ya kuka ɗauki wannan maganar, irin yadda mutane suka so su juye zancen su maida shi wani iri.